Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili kuma a littafin nan Magajin Wilberforce na ɗaya wanda Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad ya wallafa, ne kuma Muhammad Umar kai gama nake karanto muku. To idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin mun ba Ahmad inda suke fafatawa da Kiro, kuma Ahmad ya kalli yawansa ya ga cewa babu inda ba a rarake ba in ba ɓangaren da Kiro yake ba, kai hatta bayansa. Nan take san cewa babu wata hanya ta guduwa ko kuma canja waje, abu ɗaya kawai da ya rage shine su afka junansu. Yana cike da masaniyar cewa idan ya bari wannan fara takobin ta ƙara cin masa a irin lokacin haka, to ba lalle ne tsira da ransa ba. Za mu ci gaba domin a nan muka dakata. Daga gefe idanun Hassan da wannan budurwa a cike suke da mamaki, kuma zuwa wannan lokaci suna da cikakken masaniyar cewa shi ma Ahmad kuma daga ina yake lalle ya samu horo na musamman. Dukkan su sun san irin ƙarfin da farar takobin Kiro ke da shi, amma bisa mamakin su Ahmad ya iya tare sara da gare ta kuma ba tare da ya je ƙasa ba. Hassan ya ja numfashi sannan ya ƙara matsa gaba gami da ƙara ƙura Ahmad ido. Ya kalle shi sama da ƙasa, sannan bayan wani ɗan lokaci sai kawai idanunsa suka canja